Jama'a, akwai wata gaskiya da ake ta ɓoye ta, amma a kwanakin nan tana shirin bayyana kanta da ƙarfin tsiya, kuma dole a yarda da ita ta fito ko ba a so. Wai kun fahimci cewa a 'yan kwanakin nan Trump ya daina ambata Netanyahu duk lokacin da zai press release? Kun fahimci cewa majalisar Isra'ila ta yi zama ɗaya, biyu har uku ba tare da an ga Netanyahu a cikinsu ba? Kun fahimci cewa Ben Gvir Itamar ya yi wasu abubuwa kwanakin nan wanda irin wannan abubuwan in dai zai yi sai ya gan shi tare da Netanyahu, amma babu shi? Kun fahimci cewa kwanan nan an fito ana ƙarya cewa Netanyahu ya kama da kansa? Kun fahimci cewa da aka zauna ma zaman sulhu ba a kawo maganar Netanyahu kwata ba? Wai kun fahimci cewa Netanyahu da gaske ya mutu, ana ta raina mutane hankali ne? To jama'a, barin ga mu gaskiya. Netanyahu is no more. Ko sun so ko sun ƙi, dole su karɓi wannan gaskiyar. Azzalumi ya wula, kuma a harin da Jamhuriyar Musulunci ta kai ne kansu wannan lokacin cikin azumi, ina ga namanta date ɗin. Wannan dai harin wanda aka yi aka dinga yaɗa cewa ya mutu a lokacin, tabbas a wannan harin ya mutu. Kuma za ku gaskata nan gaba kaɗan komai zai fito. A ita gaskiya ba ta ɓuya.
Wani babban jirgin sama na dakon mai na jiragen yaƙi na Amurka ya ɓata a daidai yankin mashigan Hormuz, wanda ana nan ana neman shi. Amma bayanai na ƙarƙashin ƙasa shine rundunar sojojin Iran sun ce su suka kaɓo wannan jirgin ya faɗo ya nitse a ƙasan teku, wanda ake ce ma jirgin KC-135, wanda yake dakon mai ma jiragen saman yaƙi na Amurka, ya faɗo bayan rundunar soja na Iran ta yi ikirari, duk da bata fito gaba da gaba ba, amma an ce ita ta ɓaro wannan jirgin ya faɗo yanzu a ƙasan teku, a daidai lokacin da shi shugaban rundunar sojojin Amurka da ake ce ma General Dan Caine yake ƙoƙarin ganawa da manema labarai, suke maganganu a kan halin da ake ciki a nan ƙasar Iran da Amurka da mashigan Hormuz. Daidai wannan lokaci Iran ta ɓaro jirgin yaƙi na Amurka mai dakon mai ma jiragen yaƙi KC-135. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Amma har yanzu Amurka bata ce komai ba. An dai ce wasu jiragen sun je neman wannan jirgin a ga inda ya faɗa. Duk na'urori masu tracking suna sanin inda jirgin yake, ya ɓace musu, sun makance, ba su ganin shi, ba wani bayani akan jirgin. Na gode.
Magana ta gaskiya, ana azaba a ƙasar North Korea. Wanda ba sani ba, Kim Jong ya fitar da sabon bidiyo satin da ya gabata inda yake yaba wa sojin ƙasar saboda sun hukunta kansu da kansu ta hanyar kashe kansu. Wanda ba sani ba, ɗaya daga cikin manyan manyan dokoki a ƙasar North Korea fa shine idan ana cikin yaƙi wata ƙasar ta kama sojan North Korea, to kada kuskura ka dawo North Korea, ka je kashe a kashe kanka. Kuma idan har ba kashe kanka ba, to kayi wa ƙasar babban laifi. Kuma idan ma ka dawo ƙasar ba barin ka za a yi ba. To idan ba ku manta ba, ai a halin yanzu akwai sojin ƙasar North Korea a ƙasar Rasha da ke taya ƙasar Rasha yaƙi ko? To sojin ƙasar Ukraine fa sun kama wasu daga cikin sojin ƙasar North Korea. To daman da gurneti suke yawo fa, ana kama ka fa sai ka tara kanka kashe kanka fa shikenan. To cikin wanda suka kashe kana su nan ne fa labari dawo shugaban ƙasa fa shine ya hawo mun bare yake godiya yake yaba musu da cewa sun zama jarumai, sun girmama ƙasar su, ba su bari an ciwa ƙasar North Korea mutunci ba. Bacin ya gama sanarwar tashi, aka ja ka aka barin ƙarya, aka musu addu'o'i, aka musu biki. Sai aka musu jana'iza daga nesa duk da sun kashe kansu. Wanda ba su kashe kansu ba nan fai kwarara musu wanda cewa fa sun yi laifi da suka bari aka kaskantar da ƙasar North Korea. Kuma kada su kula su nemo hanya su dawo inda ƙasar North Korea suke. Ko matsala shine ba wai idan har ba kashe kan naka ba wai laifin ya kaɗai zai shafa ba, zai iya shafar danginka da familin ka da ke North Korea a zaune. Dan haka su ma Allah Allah suke fa kada ka dawo ka shafa musu kashin kaji. Wanda kuke gani kaɗan da cikin sojin da aka kama ba su kashe kansu ba ne ba suke kuka suke alhini, domin san shugaban ƙasa fa zai bi ta kan ƴan uwansu. Wannan sai kuka fa ana tuhumar su da laifin treason, domin idan ba kashe kan naka ba kayi treason, ka saba wa ƙasa, ka yaudari ƙasa, kuma sannan laifin ba kaɗai zai shafa ba, zai shafa ƴan uwanka ma da ke ƙasar North Korea. Shi yasa hankalin sai tashi abin da yasa ba su kashe kansu ba. Kuma BBC ta musu interview ta wallafa a shafinta. Ƴan ƙasar North Korea suna ganin jidali. Akwai dokoki da yawa a ƙasar North Korea. Na farko, tashar gidan tibin su guda uku ne, ba su da social media, sa kaya irin na shugaban ƙasa, in kai aski na shugaban ƙasa kisa ne. Ba abin tambaya nan shine, shin za ku iya rayuwa a ƙasar North Korea? Ga muku ba ko wanda aka yanke masa hukuncin ɗaure da rai fa saboda ya tsinci poster da ake zagin shugaban ƙasa ya saka a jakarsa, aka tsinci poster a jakarsa. Allah dai ya samu dace.